Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta nuna gamsuwa da ƙwarin gwiwa a kan babban zaɓen da ake tunkara na shekarar 2027 wajen tabbatar da tsaro da baiwa kowa 'yanci da kuma sanar da sahihin sakamako na gaskiya. Shugaban hukumar, Ambasada Zango A. Abdu, ne ya bayyana haka yayin rangadin zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a Kano. Ya ce gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana a yau ya ƙarfafa musu gwiwa tare da zama 'yar manuniya kan babban zaɓen 2027 da ke tafe.
Babban abin dama damuwa shine tsaro. To ga commissioner of police, ga kowa, duk jami'an tsaro suna nan yau. Kun gani da idon ku, dama sun ce za su tabbatar da an yi zaɓen nan cikin lumana, zaman lafiya, ba tare da wani ya kawo wani ta'addanci ba. To sun riƙe alkawari. Tun da muka hito har na yanzu ban ga wani da gora ba ko mashi ko wani abu ko wani ihu. To alhamdulillahi an ci nasara, kuma mu a wajenmu na'uranmu sun yi aiki, ma'aikatanmu sun yi aiki, sun fito an buɗe zaɓe 8:30, kuma ga mutane nan suna zuwa kwansu da kwarkwatarsu. Abu ya yi kyau kuma gaskiya mun ji daɗi.
Akwai wani ƙalubale da aka fuskanta?
Ba mu samu ba ko ɗaya.
Yaya yanayin zaɓen? Shin ka gamsu an gudanar da zaɓen?
Ka gani da idonka, mun gamsu kuma mun tabbatar da abin da muka yi, ƙudurin da muka yi yana tafiya daidai, kuma za mu yi adalci.
A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sanda a Kano, Ibrahim Adamu Bakori, ya ce matakan da suka ɗauka sun tabbatar da zaman lafiya da ya sa babu ko mutum guda da ke ɗauke da makami a wajen zaɓen a yau, kuma ba a samu rahoton karya doka ko guda ba.
To kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma haɗin kai da muke da jami'an INEC da sauran jami'an tsaro, to kullum haɗe muke. Mun ta yin meeting meeting, to kuma meeting ɗin ya bamu damar ga kowa na hitowa yana zaɓen shi cikin lumana ba tashin hankali. Kuma akwai ci gaba ga yadda muka taho a baya. A yau mun gani babu ko sanda wani ya ɗaga a garin Dawakin Kudu. Ko tahiya kake, in yau kana taki ɗaya, gobe biyu za ka yi, jibi uku za ka yi. So saboda haka abin da muka yi da muna taku ɗaya, yau mun yi biyu, to kuma gaba ma za mu ta yi insha Allahu. Kullum ci gaba za mu ta yi. A baya duk kun ga mun fita za mu ga wasu da sanduna. A lokacin muka kama mutum 300 da wani abu da makamai, yau ko sanda ba wanda ya ɗaga. To insha Allahu zaɓe mai zuwa, babban zaɓe na za a samu nasara gagaruma insha Allahu.
Ahmad Muhammad Wada, shugaban hukumar ICPC a Kano, ya ce gabanin zaɓen sun wayar da kan mutane kan illar siyar da ƙuri'a, kuma tasirin hakan ya sa ba a samu rahoton siyar da ƙuri'a ba ko guda.
Eh, mun zo mu duba ne saboda mafi yawa masu nema kowane iri ne sukan sai ƙuri'un jama'a. To gaskiya tun safe tun da muka zo mun je gurare daban-daban da yawa. Gaskiya alhamdulillah ba mu ga issue ko guda ɗaya ba. Mutane na suna cikin uniform, akwai wanda ba sa cikin uniform, suna ta monitoring. Muna da mutane sun fi 20 zuwa 30 ana na ana monitoring, amma gaskiya ba mu ga issue na vote buying ba ko ɗaya. To kaga wai shirye-shiryen da aka yi kuma mutane sun fara faɗaka. Eh, mun yi shirye-shirye wata ɗaya muna shirye-shirye, sannan mutane sun fara faɗaka cewa fa yanzu fa gaskiya ba za su sai da 'yancin su ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'arsu sun bayyana gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana a yau.
Nan mazaɓar Ƙofar Kudu kenan, Old Veterinary. Na fito zaɓe ƙarfe 8:30.
Kai ma shaida ne, ka gane wa idonka, ka ga mata, ka ga maza, ka ga iyayenmu, ka ga dattijai, ka ga tsofaffi, dukkaninsu gasu sun tabbata a wannan guri domin jaddada abin da suke so su zaɓa. Kuma duk irin yanayi da wasu mutane suke tunani ko kai tunani, ka gan nan ni ko firgici ban ji a zuciyata ba, musamman da na ga yadda ne da al'umma suka fito suka yi zaɓe, da ake tunanin ko irin su 'yan tada zaune tsaye ko wani abu wanda ba sa so a yi zaɓe. Wallahi na tabbatar da ingancin zaɓen nan da na gani ga al'umma sun fito. Kai ma shaida ne, kaga iyayenmu mata. Wannan babban nasara ce. Muna addu'a yadda Allah ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma in Allah ya da wannan bawan Allah, duk wannan Allah ya ba nasara, mune masa fatan alkhairi.
Ba tsoro, ba hayaniya, ba komai, mutane suna yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, wanda wannan polling unit ɗin yana ɗaya daga cikin polling unit ɗin da ya fi fitar da ƙuri'ar zaɓe a mazaɓar Dawaki Ward. Kuma wannan mazaɓa da kake ganin ta mazaɓa ce wacce take da ɗan takara, kuma Allah da ikonsa aka fito ake zaɓar ɗan takarar da ba shi ya fito a cikin wannan mazaɓar ba. Saboda haka
Yanayin
A komai yana tafiya normal.
Kin yi zaɓe?
Mm.
Babu wani matsala?
Ba damuwa.
A babu gaskiya, alhamdulillah, shauran akwatuna mazaɓu duk komai yana tafiya saboda sa idon jami'an tsaro, komai dai a cikin kwanciyar hankali, kuma muna fata a tashi lafiya in Allah ya yarda.
Maza da mata da tsofaffi da masu buƙata ta musamman ne suka halarci wajen zaɓen a ƙananan hukumomin biyu domin cike gurbinsu a zauren ƙaramar majalisar tarayya ta ƙasa. An samu takaitar zirga-zirga yayin da aka samu fitowar masu kaɗa ƙuri'a da yawa a wuraren da Matashiya TV ta ziyarta.
128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136. So APC vote 136.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.